Ale Mato.
Na'am.
Ka ki ba da kuɗi ka karɓi kandama. Kandama ta yi tsiyat. Ta nuna mana gidan ƙanwarka da ka fi so a duniya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Gashi.
Da Allah da Annabi ya ka taimaka ka bada kuɗin nan, wallahi kashe ni za su.
Hafsa, Hafsa, garin ya kika bari mutanen nan suka kama ki? Kin san ba su da mutunci, yanzu kuɗi za su ce su za su ansa a hannuna.
Dakata, Ale Mato. Ale Mato.
Na'am.
Yanzu a hannunmu kake. Minti 10 zan baka akawun ka sa miliyan 100. Ka sako miliyan 50 kuɗin abinci da ta sha. Ta sha lemo, ta ci kaji, ta ci farfesu. Don haka dole ka biya, ka san farfesun daji ba irin na burni ba, mai tsada.
Aka ce har kama ki Hafsa, har hankali na tashi. Hafsa, ashe ke ce? To sannan ki da zuwa Hafsa, aka kika gudo. To aka ce.
Ta gudo ko take hannunmu ne, kai ba ka ji abin da ake gaya ma ne?
Wallahi ba ka da hankali, kaga Hafsa a kusa da ni ta zo. Wallahi to ba Hafsa ka kama ba. Kai, bari ka jinga maka, ba ma Hafsa ba, kowa ka riƙe, inda ka riƙe kakkarya ta ka zubar.
Eh, ture dan kwalinki su gani da kyau. Ture dan kwalinki. Wannan wane ne kuma?
Ashe yar aikin gidan mu ce. Wala da ko naira 50 ba zan iya bayarwa na je ta ba. Kai ka ma san ta. Ai yar aikin mu ce, barauniya ce, ta sata wa mata ta dan kunne muka kore ta. Allah ya kara dama ƙarshen ki kenan. Na gaya miki ai ke.
Kai, kai, dakata, musulmi don wani musulmi ne, ba na so mu ta dogon abu da kai, ba mu miliyan 5 kawai ka tafi da ita kawai.
Kai, kaga ku tsare ta, ya ta biya kuɗin dan kunnen mata ta da ta sata. Ai wannan ka ku sake, ku sake ta.
To nan Police station ne ko kuma me, na ruwanmu da mu ba da kuɗi?
Wallahi ka ku sake ta. Kaga dan baki ta malam, dan baki ta.
Ke, daga kanki ya ganki sosai.
Ke, kin ji, kina ji na? Duk yadda ake ciki wallahi ki ƙoƙari ki dawo da dan kunnen nan, in ba haka ba dama kaɗan kika fara gani.
Kai. Ba maganar dan kunna muke ba, maganar ka ba da kuɗi mu ba ku ita, ku je can ku rinka abin da za ku yi.
Malam dalan an yi bandanta a zubo min roma a turo min, sai an jima, na gaji aiki ne.